Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 38. Tsabar jan magana ta gaban Ramadan ta zo za ta wuce kanta ko ɗan kwali babu. Sai gashinta da ke tsefe da ta ɗaure da ribon yana ta reto. Yiye kamar bai ganta ba, sai da ta kusa gama gitta shi ya ɗora ta da ƙafa sai ga ta a jikinsa. ‘Yar ƙara ta saki mai cike da zallar shagwaɓa, ya saurin buge bakin da yatsunsa biyu. Wayyo Anna zai fasa min baki, ta faɗa hawaye na ciko mata. Za ta tashi ya maida ta kamar gaske ya wani tsuke fuska. Cikin ɗage gira da hararta ya sake kai ma bakin nata ɗilli ta kare. Na kula kin fara raina ni a gidan nan, har ni zaki maƙwalela da halina? Idanu ta waro sosai sai kuma ta rufe fuska. Allah dai yana gani, ni babu ruwana. Kawai fa wucewa zan yi, ni ko maganin ka ban yi ba. Oh, really? Ya faɗa yana miƙewa ɗauke da ita. Roƙon shi ta fara yi tana gwantsala ƙafafu akan ita fa ba da shi take ba, Allah yunwa take ji. Dan Allah ya haƙuri ba za ta sake ba. Ko kula ta bai yi ba, ya mai da ƙofar ɗakin sai ya datse da ki duk da ya san babu mai zuwa sashen. Cakulkuli ya fara mata daga kuka ta koma dariya da bashi haƙuri. Bai ƙyale ta ba sai da suka dire cikin gadonsa. Salon da ya fara bi da ita ne ya sa ta shagala da farko, sai da labari ya yi nisa a nan fa ido ya raina fata. Ta shiga magiya da roƙo akan abin da shi kuma an zo gaɓar da ba zai iya ɗaga ƙafar ba. Aiko ta ji a jikinta don har da na sanin shiga huruminsa ta yi, kuka kan ba a magana. Sun fito wanka yake dubanta da murmushi yadda ta lafke a gado tana sakin numfashi da ƙyar kamar wadda ke a cikin ciwo. Ke ko yarinyar nan an miki wankan jego kina jinjira, shikenan da an ɗan taɓa ki sai ki sharɓe ma mutane, a haka za a haifa 'yan huɗun? Shiru ta masa kamar ta yi kuka. Haka kawai ya ji dariya ta taho masa, bai iya danne ta ba ya ƙyalƙyale kuwa, haushi ne ya kama Rauda. A ganinta tsantsar mugunta ce ya gama wajiga rayuwarta ya dawo mata dariya. Sai kawai ta sakar masa kukan ƙarya. Ok, kuka kuma kike yi? To bari kawai na saka ki mai dalili mana, da ki yi na banza gara ki yi na lada. Kafin ya rufe baki har ta kai ƙofa, baki ya buɗe zai yi magana gabansa ya wata irin masifaffiyar faɗuwa. Tare da kansa da ya sara masa, da sauri ya dafa kan yana ambatan sunan Allah. Rauda da ta zata wayo yake son mata, ta yi tsaye kawai tana kallonsa da murmushi. Ya Ramadan, na riga na san wayonka ai, shine har da pretending. Jin shiru bai amsa mata ba, ga kujera ya dafe har lokacin hannunsa dafa a kansa kamar mai jin hajijiya ya sa ta daina dariyar ta tsira masa idanu. Da sauri ta ƙarasa gare sa, ganin ya tafi kamar zai faɗi. Ta rausa ta yi, sai dai yanayin jiki ba ɗaya ba ya fi ƙarfinta, musamman da jikin nasa ya saki sai suka zube ƙasa ya faɗa kanta. ‘Yar ƙara ta saki da ambaton sunan Allah saboda wani raɗaɗi da ya ratsa mata hannunta da suka faɗi a kansa. Sai ƙoƙarin dannewa amma ta kasa don azaba. Kuka ta saki tana son ture sa sai dai ina a take jikinta ya fara rawa. Ta tura shi iya ƙarfinta ya ƙasa da ƙyar sai dai kafin ya dire a bazata ta ji ya ɗauke fuskarta da mari. Ke baki da hankali ne, ni zaki ture, ya faɗa a matuƙar kausashe da muryar da ko sanda ba sa shiri bata taɓa ji daga gare sa ba. Lallai ta maru don ya bala'in shigarta. Za ta iya rantsewa kuma shine na farko a duniya da ya taɓa marinta. Tsabar azaba har kifewa ta a kan tebur sai ga goshinta ya fashe. Idanu ya waro a ɗan tsorace ya kanta yana ambaton ya salam Aminat. Sai dai yana kai hannunsa jikinta ya sake ture ta da ƙarfi ya sake dafa kansa da ke juya masa. Duk yanda ya so yin addu'a bakinsa ya masa nauyi ya kasa furtawa duk da azabar da ke ratsa Rauda a goshi da hannu haka ta sake nufarsa tana kiran sunansa a tsorace. Sai dai tana matsawa gare sa ya sake hankaɗe ta a matuƙar tsawace ya ce, fitar min a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Ramadan. Na ce ki fitar min a nan, ya faɗa a wani irin yanayi na fita hayyaci da tsananin ɓacin rai. Sosai jikin Rauda ke rawa kuwa yanzu. Ta fita a ɗakin da sauri kuka na kubce mata. Ga jini har ya wanke mata fuska duk da tare sa da ta yi da hannunta mai lafiya. Hannunta da ya bugu kuwa wata azaba yake mata har ya fara yawa da kumburi. Bata samu kowa a falon ba sai dai ƙarar buɗe ɗakin ta da bugo ƙofar ta rufe ya fargar da Bilkisu da ke gaban miro tana kallon fim a laptop.
Da sauri ta fito, sai idon ta ya ci karo da ɗigon jini. A razane ta bi jinin da kallo har ƙofar ɗakin Rauda. Ai ban ma ta san kalar tsallen da ce kawai ta ganta jikin ƙofar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an Rauda jini kuma. Bilkisu da ta shigo ɗakin a birkice ta faɗa tana ƙarasowa gare ta. Kama ta tai suka nufi toilet, ta haɗa ruwa mai ɗumi ta taimaka mata ta wanke fuskar da hannunta. Jinin dai bai tsaya ba, sai dai sun tare da tishu. A bakin gado ta zaunar da ita, ta ɗauko first aid box ta shiga ƙoƙarin tsaida jinin. Da ƙyar aka rufe wajen da auduga da bandage, ita dai Rauda babu abin da take sai sakin ajiyar zuciya. An Rauda, wai garin yaya, ina yaya kuma? Komai Rauda kasa ce mata dai, sai hawaye take sharewa kawai. Hankalin Bilkisu ya ƙara tashi, sai dai ta bar ta bata sake magana ba. Tana niyyar miƙewa ta maida first aid box ɗin ma'ajiyarsa, ta lura da kumburin hannun Rauda kuma. Gaba ɗaya sai ta sake ruɗewa, ta kamo hannun tana kallo. Ya Allahu, nan ma ai ciwon kika ji anti. Kin ga bara na kira yaya da Mama Ladi don ta iya gyaran ƙashi. Ita dai Rauda komai bata ce ba, babu jimawa suka dawo da Mama Ladi, Bilkisu ta sake fita. Duk da ta fahimci akwai matsala, ƙofar Ramadan ta dinga manokin a ɗarare, shiru babu ko motsi, sai ta ɗan tura ƙofar ta leƙa. Gabanta ne ya masifar faɗuwa, hango yayin nasu zaune akan tuntun ya dafa kansa, babu shiri ta shigo ɗakin da sassarfa. Muryarta har rawa yake ta durƙusa a gabansa, "'Ya'yanmu, don Allah me ke faruwa ne? Anti Rauda ta ji ciwo sosai, wallahi har a hannunta, me aka yi mata?" Da ƙyar ya samu damar fisgo kalmar inna lillahi a cikin zuciya, ya ɗago jajayen idanuwansa ya zuba kan Bilkisu da ta yi matuƙar razana. Don rabon da su gansa irin wannan yanayin tun rasuwar su Hasina, baya ta ɗan ja jikinta na rawa. Shi ma sai ya cije lips ɗinsa da ɗago hannunsa ya kalla. Sai kuma ya dafa kansa da ke matuƙar juya masa. Kusan minti ɗaya ya sake ɗagowa ya dubi Bilkisu da gaba ɗaya ta gama tsorata. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Ina Aminatu?" Tana ɗakin ta yaya, na bar Mama Ladi za ta yi mata gyara a hannunta don har ya kumbura, gagoshinta ya fashe, da ƙyar na iya tsaida jinin. Ai ba ma ta ƙarasa ba ya miƙe hankali tashe. Sai dai hakan bai hana bayyanar natsuwarsa ba, fita ya Bilkisu ta bi bayansa. Kai tsaye ɗakin Rauda ya nufa, sai dai yana ɗaura hannunsa bisa handle ɗin ƙofar ya dafa kansa da ya masifar sara masa. Da sauri ya shiga girgiza kansa yana ja da baya, barin wajen ya sake komawa hanyar ɗakinsa. Bilkisu ta bisa da sauri tana kiransa, wata razananniyar tsawa da ya saka mata jan birki ya daka mata. Ya shigewarsa ya bugo ƙofar da ƙarfi har Bilkisu na zabura. Kuka Bilkisu ta fashe da shi don kuwa ta fahimci lalle akwai matsala. Sai da ta yi mai isarta ta koma ɗakin Rauda. Ta jiƙe sharkaf da zufa kamar ba AC a ɗakin saboda gyaran da Mama Ladi ta yi mata. Mama Ladi da ke naɗe mata hannun da bandage ta dubi Bilkisu, ta ji ciwo sosai don gocewar ƙashi ta samu. Garin yaya hakan? Kafin Bilkisu ta bada amsa, cikin share hawaye Rauda ta ce, "A toilet ne na zame." Sannan Mama Ladi ta shiga jera mata. Bilkisu dai wani irin tausayin Rauda ɗin ne ya lulluɓe ta don ta tabbatar daga yayinsu aka samu matsalar. Musamman da ta ga shatin yatsu a fuskar Rauda alamar marinta aka yi. Magani ta sha ta kwanta bayan ta yi sallar magrib da isha'i. Babu jimawa ko barci mai nauyi ya awon gaba da ita, ba ka jin komai sai ajiyar zuciyarta. Tagumi Bilkisu ta yi, zuciyarta na ta kai kawo, ta ma rasa ina za ta kama akan wannan al'amari. Kusan 9 na dare sai ga kiran Basma ya shigo mata. Da farko kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta daure ta ɗaga, wayar na gab da tsinkewa. Wani irin dum kunnen Bilkisu yayi jin abin da Basma ta faɗa. Muryarta har rawa take wajen maimaita. "Basma, shi yaya Ramadan ɗin da kansa ya ce zai auri Aina?" Daga can Basma ta ce, "Wallahi kuwa Anti B, a gaban ma ta waya da shi yanzun nan, sai farin ciki take tana saka masa albarka. Ni ma na ma rasa wanda zan tunkara da wannan abin al'ajab, shine fa na kira ki na ji ko wani abu ya faru a nan." Nan dai babu abin da ya faru, sai dai yana ɗakinsa, amma dai wannan lamari da ɗaura kai. Basma, anya Adda Asma bata fara cin galaba akan ma ba?
Anti kamar ya? Saurin dafa kai Bilkisu ta yi jin za ta saki layi, ta manta ita kaɗai ta ji abin da Atta Asma ta taɓa faɗa akan mahaifiyarsu kwanakin baya. Sanda ake tsaka da rikicin auren yayansu da Rauda, kuma bata taɓa nuna ta sani ba ko taɓa faɗa ma wani. Sai dai tana kallon ta da abin, kuma tun daga ranar ta ji ba ta son ta duk da yayar ma ce. Hasali ma ta fi shiri da ita fiye da kowa a 'ya'yan gidansu, don ita takan iya zuwa ta kwana gidansu Aina ɗin ma ba kamar su Basma ba. Tabbas abubuwa sun kwaɓe a tsakanin Rauda da shugaban ƙasa Ramadan, ita gaba ɗaya tsoron haɗuwarsu ma take yi. Yayin da shi ya sha gwada zuwa gare ta, da zarar ya iso ƙofar ɗakin sai ya ji wani irin mugun tsanarta mai ban mamaki. Dole yake juyawa ya fasa, babu abin da Rauda ke yi sai kuka, sai dai duk da haka tana ƙoƙarin zuwa makaranta. Bilkisu ta yi ta yi ta faɗa mata ainihin abin da ya haɗa su ta ƙi, ta kuma rako ta Allah akan karta sanar masa Anne. Rasa me Bilkisu za ta yi ta yi, sai kawai ta zuba masarautar Allah ido tana taya su da addu'a. A cikin kwanakin da basu gaza 10 ba da faruwar komai, Rauda duk ta fige ta rame, sai uban haske da ta yi ta ƙara tsayi. Kullum babu fashi za ta je ta gyara masa ɗakinsa, duk bayan kwana 2 ta wanke masa underwears ɗinsa don ta fi gane wanke su da hannu ba wata mashin ba. Idan ta gama sai ta yi drying nasu a mashin ɗin, komai dare kuma sai ta yi zaman goge su. Bayan ta musu turare na turaren wutarta na kaya mai daɗin ƙamshi, sannan ta maida ɗakinsa ta jera masa. Sam ya daina shigowa gidan da wuri, weekend kuwa har ta ci ta ƙare bai yarda sun gamu ba. Ba ta da aiki sai kuka da gaya wa Ubangiji don ta rasa wani ma irin tunani za ta yi akan sauyawar tasa. Ko da zuciyarta ta nuna mata dama sabbin halayyar da ya fara mata yayi ne don ya samu jikinta, sai ta yi saurin tura tunani da yin a'uziya. A haka suka sake cinye sati 3 babu wani canji. Ramadan. A sashen Ramadan shi kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki na tsananin son Aina'u, ba shi da burin da ya wuce mallakar Aina'u matsayin matar aurensa. Kullum cikin yi masu Baffa nacin akai kuɗi yake don abin yanzu ya wuce ma kawai har Anna da Fa da Baffa duk sun sani. Tun suna ɗaukar abin wasa har ya koma ba su haushi, don ranar da ya kai fa ƙarshe akan lamarin ba ƙaramin zage sai ya ciki da bai ba. Ya kuma masa dogon gargaɗi akan in ya sake zuwa masa da batun Aina sai ya matuƙar ɓata ransa.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta, Ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace, bari mu ɗora da labarinmu.
Kullum cikin yi masu Baffa nacin akai kuɗi yake, dan abin yanzu ya wuce ma kawai, har Anna da Fa da Baffa duk sun sani. Tun suna ɗaukar abin wasa har ya koma ba su haushi, don ranar da ya kai Fa ƙarshe akan lamarin ba ƙaramin zage sai ya ciki da bai ba. Ya kuma masa dogon gargaɗi akan in ya sake zuwa masa da batun Aina sai ya matuƙar ɓata ransa. Dama kuma ita mama ya ja mata gargaɗi akan damunsa akai kuɗi da take yi. Wannan zagi da Fa ya masa ya matuƙar ƙona masa rai, don kuwa dai a fusace ya dawo gidan. Abin tsautsayi Rauda na ɗakinsa tana gyarawa, don yau ta fita school da wuri ta ma riga shi fita, shi yasa bata gyara masa ɗakin ba. Sai da ta dawo tun da shi bai dawo ba, ba ƙaramin firgita ta yi da ganinsa ba, don rabanta da shi tun ran da abin nan ya faru, sai dai ta gansa a TV ko hoto. Duk ya rame mata a ido, ya yi duhu, wata irin tsawa ya daka mata da ta nema wantsalo zuciyarta baki ɗaya. Sai nufin fita masa a ɗaki ya shaƙo ta ya jefa saman gado. Lalle Rauda ta tabbatar a baya wahalar da take sha a hannunsa ba wahala ba ce, don kuwa lallaɓa ta yake kuma cikin soyayya mai gusar da hankali. Amma a yau ta tabbatar da waye Ramadan, kuka take kamar ranta zai fita tsabar yadda ya gwaji ga rayuwarta. Daga ƙarshe ya kora ta a ɗakin, da ƙyar ta iya kai kanta nata ɗakin, Allah ma ya so ta Bilkisu ba ta gidan. Su Mama Ladi kuma, in dai ba ita ta buƙaci ganin su ba babu mai hawo musu nan sai in zai yi aiki. Ƙofar ta murza ki sai dai bai rufu da kyau ba, ta zube jikinta tana jin numfashi da ƙyar. Tsabar kukan da ta ci har asma ɗin tana ƙoƙarin tashi. Rarrafe ta dinga yi hannunta riƙe da ƙirjinta. Da ƙyar ta kai kanta jikin gado ta ɗauka inhaler ɗin akan bedside drawer. Tana ta ƙoƙarin ganin ta shaƙa, hakan bai yiwu ba, har ta kai numfashinta na neman fara nisa Allah ya kawo Bilkisu. Allah ya taimaka ƙofar da ta rufe ba ta rufu ba, da lalle za ta ma iya rasa ranta a wannan lokacin. Taimakon gaggawa Bilkisu ta bata, da ƙyar numfashinta ya daidaita. Rauda da ke magana a wahala ta roƙa Bilkisu ta haɗa mata ruwa mai zafi sosai. Bilkisu bata san me ke faruwa ba, a tunaninta ko duk halin tashin asma ɗin ne da ta shiga da kuma gajiyar makaranta. Bayan ta haɗa mata ta fito ta taimaka mata zuwa bayan, duk da dai yadda ta ga Rauda na tafiya a bubbuɗe ya ɗaure mata kai matuƙa. Da ƙyar Rauda ta iya gyara jikinta ta yi lif a cikin ruwan ɗumi tana hawaye da addu'ar Allah ya bata juriyar cinye wannan jarabawa. Amma tabbas zuwa yau ta fara fahimtar mijinta baya cikin hayyacinsa. Akwai abin da ke faruwa da shi da su ba su sani ba, za ta taya shi da addu'a ko ma menene Allah ya yaye masa shi. Kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa dai ciwo sosai Rauda ta kwanta, washe gari ko makaranta bata iya leƙawa ba ma. Kusan kwananta 3 a halin jinya kafin ta warware ta ci gaba da harkokinta. Sai dai fa a yanzu babu wanda take tsananin tsoron haɗuwa da shi a duniya sama da Ramadan. Ko maganarsa ta ji a TV sai gabanta ya faɗi. A haka rayuwa ta sake turawa suka sake cinye sati 4. Sati kusan na 7 kenan da shiga halin da suke ciki, zuwa yanzu kuma har an kai kuɗin auren Aina saboda birkicewar da Ramadan ya yi musu. Tuni fa ya fahimci akwai sihiri tattare da yaronsa, amma ya zaɓi barinsa a hakan don yana ji a ransa dole sai Adda Asama ta shayar da Gimbiya Sa'ada zumar mamaki, sannan za ta san Annabi ya faku.
Ko da su Baffa ma suka fara jin irin wannan zargin, faɗin ne ya gusar musu da zargin ta hanyar nuna musu babu wani sihiri, uwarsa ke zuga sa. Ya yi haka ne don baya son su ce za su tashi tsaye akan Ramadan ɗin, ya fi son sai uwarsa ta ji a jikinta sannan. Amma kuma bai gaza da masa addu'ar kariya ba. Abin da hankalinsu kuma ya gagara kaiwa a kai, su duka ba su yi tunanin ko abin ya shafi Rauda ba. Don ita dai ko sau ɗaya bata kawo kowa ƙararsa ba, ta kuma hana Bilkisu faɗa, duk da ita ma Bilkisun ba komai ta sani ba har yanzu. Kullum kuma Anna ta tambayi su Basma, sukan ce Rauda na lafiya, har ma tana gaishe su tunda kullum dai suna tare a makaranta. Hakan ne ɗan ba su natsuwa, suke ganin shi kaɗai abin ke ɗawainiya da shi kenan. Allah sarki Rauda, sai dai kuma abin da ba a sani ba, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Ga yanzu kullum da zazzaɓi take kwana, ga kasala da ba ta san ko ta menene ba. Komai da ƙarfin hali take yin sa, hatta karatu. Ita Bilkisu tana ɗaukar yanayin nata ne kawai da tunanin maganar auren Ramadan ɗin. Don haka ta mai da hankali wajen ba ta shawarwari da nasiha. Ba za ta ce auren Ramadan baya damunta ba, don ta san wace ce Aina, ta san kuma burinta a kanta. Don tun da Ramadan ya fara bircike mata, Aina da Adda Asma suka kira ta suka yi mata zagin kare dangi. Saboda fahimtar ita sihirinsu bai kama ta ba. A tunaninsu ita ma bin malaman take, shi yasa ta tsira, ba ta san Allah ne bai kaddara mata shan zoɓon waccan ranar ba kawai. Ranar ta ci kuka matuƙa don zagi ne da cin mutunci da ba zai taɓa goguwa a zuciya ba kai tsaye. A kalamansu kuma ta fahimci lallai akwai ƙullin da ke kan mijinta, da alama kuma suna da alaƙa da shi. Ba ta da abin faɗa don ko ba komai dai 'yan uwansa ne. Adda Asma ma na amsa sunan uwa ne a gare sa tunda yayar mahaifiyarsa ce. Da ita ma za ta iya kiranta da uwa. Haka ta ci gaba da masa addu'a da ita kanta abin na damunta. Sai dai halin da take cikin rashin jin daɗin jiki ya fi kwashe kaso mafi yawa na damuwarta. Ko mahaifiyarta bata san halin da take a ciki ba, sai dai a duk sanda suka yi waya takan ce, "Momi, ki min addu'a." Idan Asabe ta nuna damuwarta cikin tashin hankalin furucin Raudan, sai ta dinga kwantar mata da hankali akan babu komai fa. Saboda karatu take cewa hakan. Ita dai Asabe hankalinta ba wani ya kwanta ba ne, amma sai ta dage da bin ɗiyarta da addu'ar fatan alkhairi. Ita ma kuma Rauda ba ta wasa. Sosai take akan ƙafafuwanta, tana gaya ma Allah damuwarta a kowanne dare. Wani lokacin ma tana sallah tana rawar sanyin zazzaɓi, haka ta dage da azumin Alhamis da Litinin, ta kuma dage da saka har Abba Malam Dauda tura ma kuɗi akan ya ba da sadaka ya sa a mata addu'a ita da Ramadan. Da yake shi kan babu notuka ɗorarru, maimakon ya fahimci akwai matsala sai ya kama dariya yana faɗin, "'Yar nema ta ji daɗin gidan gwamnati, ba ta son su yi shekara 5 kawai, in dai addu'a ce kin tara kin samu, yau kaf almajiran da ke garin Hutawa sai na bi su kowace tsangaya na tattare da malamansu sun saka roƙon Allah. Dan ni ma ina son ku koma hawa na biyun ai, amma Rauda ya kamata ki ma mijinki magana ko ministan ba da kuɗin fansho ya bani mana. Zaman nan ya ishe ni haka, kin ga wannan sarautar ba wani kuɗi ake samu ba sai uban fama da rawani da zazzara ido a fada. Ni ba dan ma kar hakimi ya ce na raina karamcin saboda wallahi tuni na ijiye. Ni kuma 'yan kuɗi na kullum ƙasa suke, dan ma Allah ya taimake ni wanda 'ya'yan Larai suka sata an gano su, ai da yanzu hawan jini ya shanye muku ne." Murmushi Rauda ta yi tana share hawaye, "Kar ka damu Abba, insha Allah zan san abin yi. Amma ni dai gara ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa gidan hakimin." "To ai duk yanda kika ce haka za a yi uwata."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa.
Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.